أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, ‘yan uwana musulmi. Yau daren 21 ga watan Ramadan. Amma a Saudi Arabia yau ma daga ƙarfe 8 da minti 40 nasu zuwa 12n dare, shi ma 21 ga watan Ramadan ne. Amma daga 12n dare ya koma 22 ga watan Ramadan. Wannan shine addini? Wannan shine sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To, amma abin da suka ce, su ba ruwansu da sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya tashi nemi ilimi, ya yi aiki da iliminsa. Su wannan abin da suke yi na hisabin ranaku akan al'ada ne, wato abin da suke yi lokacin jahiliya. ‘Yan uwana musulmi, ina jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala kada ya mani azaba. Gaskiya ina tsammanin yin wa'azi a wannan zamani namu, to, sai mutum ya bi sannu. Ina tsammani idan mutum bai yi ba, Allah ba zai mashi tambaya ba, me yasa ka ga ana ɓata sunna baka tashi kai magana a kai ba? Shin ka yi magana, ka yi magana, ka yi magana, an ƙi bi, me ya kamata ka yi? Fadhakkir in nafa'ati dhikra. In nafa'ati dhikra. Fadhakkir, fadhakkir. Idan fa ba zai yi amfani ba, fa'arid man an tawalla, fa bari an tawalla an dhikrina. Fa'arid an tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Ka guje daga gare su. Fa'arid amman tawalla an dhikrina. Ka guje masu. A lokacin da ka ce ga abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a aikata ba don saboda duniya suke so. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghaira. Kuma idan ga mutane waɗanda suke ta'awili, suna kutsawa, sun gwada sun fi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ilimi, sun gwada cewa ya yi kuskure, bai koya masu ba manufar muƙaminsa da matsayinsa. To, ‘yan uwana musulmi, na karanta wani abu a cikin wannan littafi wanda ke cewa ku karanta, Bahar al-Muhit Al-Thajjaj. Game da makarantar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Kamar da nake cewa, ba za ku ji wani hadisi ba wanda yake ba da bayani akan surorin Makka, sai dai in wannan aya, to asalinta ita ce farad ne, sai Manzon Allah ya zo ya yi tafsiri a Madina. To za a ciro wannan aya A fara gaya maka ita, a ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Abin da nake so in gaya maku, wani balarabe ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi wa abduhu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuluhu wa abduhu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ya za ka canza abubuwa? Ba haka abubuwa hito ba, ba haka nake ba. Ai ni kafin a bani manzanci ni bawan Allah ne. Da saboda haka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Da na karanta wannan sai na yi magana na koma ga littafin Uthaymin wanda ya rubuta sihili 5 akan bayanin sallah, watakila shafi 2300 kenan. Sai na diba, bai kawo wannan kissa ba, bai kawo wannan kissa ba. Shin ya sani bai sani ba? Yan uwana musulmai, kamar da ke ce muku, idan ba ku tashi ba ku nemi ilimi da kanku, to zan gaya muku ko kuma in jaddada muku abin da wani malamin da ba a so a duniya ya rubuta a cikin littafin Mahilla, sifili guda ɗaya, na tsammanin shafi na wajen 100, shafi 50 da wani abu ne. Ya ce kai ko da ka yi ijtihadi a kan taƙalidi, to ba ta yiwuwa. Ba ijtihadi akan taƙalidi, kana ijtihadi kenan akan al'usul. Shin wannan abin da ka karanta ka san dalilinsa? Fi sabilillahi. An ta gaya maka wannan kissai. To idan da ban karanta ba, a zuciyata ba zan canza ba. Kuma na ce ni ban yadda ba a ce akwai wani abu wanda yake rauni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina cewa mutumin bai sani ne ba. Sai wani mutum ya ce wai akwai rauni. Kamar ku, ku ce kuna da malami, abin da ya faɗi shi ne, ba ta yiwuwa. Abin da malami ya faɗi in gaskiya ne, gaskiya ne. Abin da malami ya faɗi in ba gaskiya ne, ba gaskiya ne ba. Amma tun da yake babu shugabanni akan tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ke shine farilla da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutane suna nan matattu ba rai. To ina so in ba ku shawara, duk wani wanda ke ce muku akwai ra'ayi, akwai rashin fahimta a addinin namu na musulunci, to wannan mutumin Allah bai mashi falala ba, Allah bai mashi wani abin arziki ba. To idan Allah subhanahu wa ta'ala kana da hujja a kansa, ya zai yi maka azaba ranar tashin kiyama?
Zai fi cewa me kai da abin da na maka, to baka da shi, baka yi ba. Ashe kun gani kenan, kamar yadda kun san masu arziki, masu mulki kuna bin su a nan duniya. Shin mai wani arziki fa wanda yake ba ku bin shi a wannan duniya, don me za ku ji haushinsa? So ‘yan uwana musulmi, kamar yadda na ce maku, kullum ka tashi kana karatu. Amma in kana da wayo, shin don me ma za ka yi alwala, ka yi tsarki da hannun hagu? Ka san kai Allah bai maka wani mashimfiɗi ba wanda za ka nemi addinin musuluncin nan akan matsayinka aka ce mustaƙil, ba ruwanka da wani mutum sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ‘yan uwana musulmi, shawara ta kenan zan maku a wannan dare 21 ga watan Ramadan. Na kuma karanta an ce ba a wa'azi ran Asabat, ba a wa'azi ran Lahadi, wai ran Talata. Na karanta wannan lokaci mai tsawo, na tsammani a cikin Ihya Ulumuddin ne na karanta shi. Kun ga na manta, amma sun zo ina yi. To Allah ya gafarta mani. Ba zan sake wa'azi ba ran Asabar da ran Talata. Wa'azin nan fa an ce fa ka yi sau ɗaya ne fa a mako, ko sau biyu ko sau uku. Amma mu fa, to Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mani. Zan dawo in bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina bidiyo sau uku, mun kun ga na fi yin bidiyo ran Juma'a, ran Alhamis da Juma'a. Sa ina yi ran Asabat. To amma yanzu ba sauran Asabat, ba sauran Talata. Idan zan yi bidiyo, zan yi shi ran daren Juma'a, ran Alhamis kenan, ko kuma ran Laraba zuwa Alhamis, Alhamis zuwa Juma'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.